A wata tattaunawa da aka yi da Sarki Ali Nuhu, wato Sarkin Kannywood Jarumi Ali Nuhu, ya bayyana dalilin da ya sa ya janye baya akan fitowa a shirya fina-finan Hausa.
Matasa yanzu lokacin su.
Kafin mu baku wannan labari, kada ku manta wannan labarai yana zuwa muku ne daga tashar ku mai albarka, wato Kannywood 2020. Kada ku manta ku danna subscribe button domin samun manya-manyan labarai da abubuwan da suke faruwa a cikin Kannywood. Yanzu kuma ga cikakken labaran. Jarumi Ali Nuhu ya kasance babban jarumi ne a masana'antar shirya fina-finan Hausa, a inda ya fara taka rawar fim tun a shekara ta 1999. A wannan lokaci ne dai shi Ali Nuhun ya fara yin fim har zuwa wannan lokaci. A wata hira da aka tattauna da shi a wato ainihin Legit TV Hausa, ya bayyana dalilinsa na jan baya a fim da kuma daina fitowa a fim saboda wasu dalilai. Daga cikin dalilan da shi Sarki Ali Nuhun ya bayyana, Ali Nuhun ya bayyana cewa yanzu fa lokacin samari ne, domin su ma a lokacinsu an ba su dama sun taka rawa.
Matasa yanzu lokacin su ne, lokacin da muka yi ƙuruciyar mu an ba mu dama, me zai hana mu ba wasu dama? To wannan shine dalilin da sa aka ga ma ina janyewa, bana ma yawan fitowa a cikin fim ɗin, musamman wanda nake ɗauka. Nakan ba wa matasa dama saboda su ma a za ƙoƙarin su.
Zuciyata ba za ta iya jiran wannan abun ba.
Babu mutumin da nake jin tsoro a ƙasar nan ko a jihar nan, babu wanda nake jin tsoro. Duk mutumin da ya ɗauki makami ya riƙe ya nuna ni, zan je in tare shi mu da kuɗi.
Me zai hana su ba za su ba ma samari wanda suke da wannan lokaci dama su ma su taka rawarsu ba? Wannan shine dalilin da ya sa aka ga ya janye baya, ya daina fitowa a fina-finai, musamman a matsayin jarumi na wato ainihin saurayi da budurwa. Kuma dalilin haka ne ma yake sanya wasu jarumai sababbi a cikin fina-finansa.
Wake so ga dama, ga dama, ga dama.
Wane ne shi?
Wannan wani irin rashin adalci ne. Ta ya za a yi a kama yaro da laifi irin wannan na fyaɗe kawai wani ya zo ya karɓe shi?
Kina kallo fa daga sama aka kira ni aka ce in sake shi.
At least ai sai ka nuna ba za ka iya ba.
Ya isa ni ce miki da Allah, ba ta ki bani wuri.
Kuma a cikin wannan hira Ali Nuhun ya bayyana cewa akwai wani sabon fim da ya kusa ya sake shi mai suna Bana Bakwai, a inda shi karan kansa ma bai fito a fim ɗin ba. Ya tara samari ne zalla, kuma fim ɗin yana tattaunawa ne akan yadda samari za su fitar da kansu daga ƙangin rashin aikin yi, da kuma yadda ake amfani da samari wajen cutar da al'umma, da kuma kawo maslaha da dukkanin matsaloli da al'umma suke fuskanta a wannan lokaci.
Ya kamata mu dawo hayyacinmu, ya kamata mu gane cewa wannan kisan da ake samu muna yi, muna kashe mutane babu gaira babu dalili.
Bala, idan baka daina wannan maganar da kake yi ba, zan sa bindigan nan in fasa kwakwalwarka.
Na daina tsoron mutuwa, saboda mutuwa ita nake jira. Ya zama dole in mutu, ko da kai baka kashe ni ba, hukuma dole za su kashe.
Na ce kai shiru ko in harbe ka.
Duk gidan nan wane ne aka kawo shi gidan nan saboda ya kware wajen karatun Kur'ani ko kuma ya kware wajen sanin hadisin manzon Allah?
Za ka sa ni na aikata abin da zan yi da na sani.
Wannan aikin shi ne zan aikata na ƙarshe. Idan na aikata dole zan bar gidan nan ko a mace ko a raye.
Shin menene ra'ayinku? Kuna ganin yanzu lokaci yayi da Ali Nuhun ya kamata ya janye baya da fitowa a fim? Ko kuma dai har yanzu da damarsa ya kamata ya ci gaba da taka rawa domin kuna jin daɗin fina-finansa? Duka-duka a nan muka zo ƙarshen labaran namu na Kannywood 2020. Idan kun ji daɗin waɗannan labarai, kada ku manta ku danna like button. Idan kuma yau ka fara zuwa YouTube channel ɗinmu, wato Kannywood 2020, to kada ka manta ka danna subscribe button domin ka zo gidan labaran Kannywood gabaki ɗaya.